Gwadabawa. Na yi alƙawarin zan faɗi ma hukuma gaskiya aikin da nake aikatawa.
Malam Usman ɗan magani ko?
Eh.
Wane laifi kai aka kawo ka a wannan hukuma ta Sea-Watch?
Ina kidnapping.
Da kuma me?
Da kuma ɗaukar shanun mutane.
Sata ko ɗaukar shanu?
Sata.
Sata shanu?
Sata shanu.
To Malam Usman, tsawon wannan laifi ko kuma satar da kake yi ta shanu ko kuma wannan kidnapping da kake yi na shanu, aƙalla ya kai kimanin shekara nawa kana yin wannan aiki?
Zai kai shekara 1 da rabi.
Shekara 1 da rabi?
Eh, shekara 1 da rabi.
Ka yi alkawari fa za ka faɗi ma wannan hukuma gaskiya.
Na yi alkawarin zan faɗi ma hukumar nan gaskiya.
To Malam Usman, sau nawa kai garkuwa da mutane wadda kake iya lissafawa da kake iya
Na yi garkuwa.
Sau nawa yawan nake so Sau biyar.
Sau biyar.
Ita kuma satar shanun kimanin sau nawa?
Sau biyar. Ita kuma za ta yi sau shida.
Ya kamata a ce kana kallon wannan kyamarar da ake ɗaukar ka hoto, ita za ka riƙa kallo.
Ina ɗauka Ina kallon ta.
To Malam Usman ko? Ina so da Allah ka fara lissafo mani garkuwa da mutanen da ka fara yi, sannan sai ka iyo mani, sai ka bi baya da na satar shanu. A ina ne kuka fara garkuwa da mutane?
Mun fara da mai garin Banye.
Shi ne na farko wanda ka fara yi?
Shi ne na farko.
To ya sunan shi?
Alhaji Bishir Gide.
Alhaji Bishir Gide?
Eh.
A ina aka ɗauke shi?
A gidan shi.
Cikin gidan shi?
Cikin gidan shi.
Kuka shiga?
Muka shiga aka ɗauko shi.
Da wane lokaci ne?
Ƙarfe 9.
Na dare ko na maraice?
Na dare. Na dare.
To nawa aka fanso shi?
An fanso shi 1,800,000.
Nawa aka baka?
An ban naira 60,000.
Shi ne ladanka?
Shi ne ladana.
To sai na gaba kuma a ina kuka yi shi?
Sai na gaba akwai 'ya'yan Alhaji Abdulhadi.
Ban kallon idonka, ina yawwa.
Akwai 'ya'yan Alhaji Abdulhadi.
Na ina?
Nan Gwadabawa.
Ɗan Gwadabawa ne shi ma?
Eh, ɗan Gwadabawa ne.
'Ya'yan shi?
'Ya'yan shi.
Dawa dawa.
Akwai
Su nawa ne?
Su uku ne.
To ina jin ka, nawa aka fanso su?
An fanso su dubu ɗari.
Amma 'ya'ya ne ko mata?
Mace ce guda biyu matan shi, sai yarinya ɗaya.
Wai matan shi na aure?
Eh, matan shi na aure.
Duka guda biyu?
Duka guda biyu.
Sai kuma yarinya guda ɗaya?
Sai yarinya guda ɗaya.
Nawa aka fanso su?
An anso su naira 850,000.
Aka baka nawa ladan?
An ba ni naira 40,000 cikin kuɗin.
To sai na gaba ina kuka yi shi kuma?
Sai guda kuma Lamantanni.
Gari ne Lamantanni?
Eh, gari ne.
A wane waje yake?
Daga arewacin mu yake.
To wa aka ɗauka nan?
Alhaji Sabi'u.
Alhaji Sabi'u?
Eh.
Eh, shi kuma?
Shi kuma an so shi 1,130,000.
Nawa aka baka?
An ba ni naira 70,000.
To sai kuma na ina?
Sai kuma wannan ta sakantar wata mata ana ce mata Aisha.
Aisha a ina?
Ita kuma cikin sakantar take, mace.
Gari ne shi ma sakantara?
Eh, gari ne.
To nawa aka matar waye?
Matar Ibrahim.
Ibrahim sunan mijinta?
Ibrahim sunan mijin ba.
To nawa aka fanso ta?
An so ta naira 450,000, sun ban 30,000 cikin kuɗin.
Kai, wai ko gaskiya kake faɗa ko a'a?
Tsakanina da Allah ranka ɗaya gaskiya.
Ka san haku ɓarayi akwai munafirci. akwai ƙarya.
Gaskiya nake faɗi Ranka ɗaya.
Kaji kai ka san kai ka ce domin a sassauta ma ga hukuncin da za a yi ma.
Ƙwarai ko.
Ka yi niyya za ka faɗi gaskiya ba tare da an tirsasa ka ba.
Na yi niyya. Na yi niyyar gaskiya ba tare da an tirsasa ni ba.
Haka ne?
Haka ne.
To sai ɓangaren satar shanu, ko mu ci gaba da ɓangaren kidnapping, amma dai mu bari haka nan mu koma ɓangaren satar shanu. Sau nawa za ka iya lissafo mana wanda kake iya riƙewa wanda kuka yi?
Ɓangaren korar shanu.
Eh.
Zan lissafa ma kamar sau biyar shi ma.
Sau biyar?
Eh.
To ina sauraron ka.
Yawwa.
Na ina kuka fara?
Yawwa, akwai shanun Yalo.
Wane ne Yalo?
Nan yake kudancin Banyi.
Eh, nawa, guda nawa ne shanu?
Mun kori shanun shi da tumaki.
Guda nawa?
Guda tunkiya garke biyu.
To, garke biyu?
Eh, sai sanuwa ƙwara bakwai ce cikin shanun.
To.
Su ma mun sha da su.
To, kun sha da su?
Eh.
To, sai kuma wa?
Sai kuma gudan.
Eh, amma dai kafin ka ci gaba, shi nawa ne aka baka kasan ka da ladan ka?
Eh.
Dan na ji abin kamar da yawa.
Shi kuma nan kaso na an Yawwa, shi kuma nan kaso na an ban naira 25,000.
Ka garken shanu, garken tumaki biyu?
Eh, ai muna da yaran kaɗai, ba ni kaɗai bane cikin tafiya.
Eh, to haka ne kuma, to ina jin ka, ci gaba.
Yawwa, sai kuma gudan. Shi kuma an zo nan gidan Alhaji Sabi, wai gidan Alhaji Isuhu Lamantani, an kori shanu ga'i guda uku.
To.
Shi ma da aka kai shanun sun ban naira 30,000 da yake shanuwa uku, sanuwa uku ce.
To.
Sai kuma guda shi kuma gidan Ado Mulmule, shi kuma da yake Shi ma nan Lamantani ne.
Wane gari ne?
Shi ma nan sanuwa biyar ce. Ita kuma sun ban 40,000.
To, sai ina kuma?
Yau ai shi ne cikon biyar ɗin.
To Malam Usman ko? Ɗan Magani.
Haka ne, ranka.
Da Allah ina so ka lissafo mani abokan da kuke yin wannan aikin.
Gaskiya ne.
Ina so in san su kuma in san sunayen, sannan in san inda suke zaune. Ɗaya bayan ɗaya nake so ka yi man jawabin su.
Gaskiya ne. To akwai Gyara Akuya.
Ina yake shi Gyara?
Nan ɗan Gwadabawa ne.
To sai kuma wa?
Akwai Ali ɗan Hakki.
A ina yake?
Shi ma ɗan Gwadabawa ne.
To sai wa?
Akwai Hari.
Hari ɗan ina ne?
Shi kuma nan yake Madaka.
To sai kuma wa?
Akwai kuma Malam Bala.
Ɗan ina ne?
Shi ma ɗan Gwadabawa ne.
Malam Bala kawai sunan shi?
Eh, Bala ake ce mai, amma dai Malam Bala aka yi sanin shi.
To ina jin ka.
Akwai kuma Abdulraziku, shi kuma ɗan Lamantani ne.
To sai kuma
Akwai Abdulmaɗallabi, shi kuma gidansa Abdulhaji Abdulhadi yake. Ka ji abokan aikin nan ne.
Ku ne waɗannan?
Yawwa,
to waye shugaban wannan dabai taku?
Shugaban daban mu Usman Moɗi Moɗi.
To da shi kuke ma aiki?
Shi muke ma aiki.
To yanzu Malam Usman ɗan Magani.
Ina sauraron ka, ranka ya daɗe.
Idan kun ɗauki mutane, wa kuke zuwa kuna kai mawa yana aje muku su, kuma a ina kuke aje su?
Shi Usman Moɗi Moɗi muke ba, shi ke aje su cikin bukkoki, sai an ba shi kuɗi sake su.
Sai ya sake su?
Sai ya sake su.
To shi ne ogan ku To in kun hito kuma za ku tafi aiki, da shi kuke hitowa ko To wane ne yake yi muku jagoranci?
Yawwa, shi ne ogan A shi bai hitowa yake. Sai dai waya. In ya kira yaran suka taho za su tadda mu da ke gefe muke, sai su tadda mu, sai a ci gaba da hidima.
To amma kamar aƙalla kun kai ku nawa yawan ku?
To za mu kai wajen mu bakwai kenan, ani kenan ciki yanzu.
Ku bakwai?
To ai kaga akwai Abdulhadi.
Tsaya ka ji, ba ci ana sake lissafo man su ba, da yawan su dama nake so in sani.
Eh, za su kai su
To daga cikin su wane ne ke, ina kuke samun bindigun da kuke amfani da su?
Su yaran suke tahowa da bindigun daga can.
Su suwa?
Su an can ɓarayin na dajin.
Na dajin?
Yaran shi an suke wurin shi ba.
Aƙalla su nawa suke tahowa?
Suna iya tahowa wata sa'i su taho su bakwai, wata sa'i har su 10. Wata sa'in ma in ba ma wani aiki ya masa ba, suna ma iya tahowa mutum uku, ya zaɓo layi mutum uku su taho su tadda.
Su zo su tadda ku.
Yawwa, eh.
To su ke ba ku aron bindigu?
Su bindigun suke riƙe, iyaka mu mu je da su gidajen mutane.
Ko kuna da su To mun gode sosai sosai da wannan haɗin kai da goyon baya da ka ba mu, Malam Usman ɗan Magani, ka bayyanar da gaskiya abin da kake aikata ba tare da an tirsasa ka ba, ko kuma an yi maka wani horo wanda za ka iya yin bayani. Muna fata dalilin wannan nadama da kai ya kasance ka bar wannan hulɗa da ɓarayin nan
Na bar ta, kuma na yi alƙawarin duk masu sa hannu daga cikin sata, tun daga mace har namiji, zan yi alƙawarin ga mai bincike na ofisa. Na yi alƙawarin mutanen nan, ni ma zan dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, zan dawo gidan nan, mutum duk inda yake sai da za a kama shi.
To yanzu za a ba wata wace irin gudunmawa za ka ba mu tun yanzu?
Gudunmawar da zan ba da?
Mu ga akwai waɗanda ya rage, waɗanda ya kamata a
Daga cikin wa'annan mutanen da lissafa, na yi alƙawarin ba a sati sai na kawo muku wa'annan mutanen, ko da mutum uku ne ciki, a gane tabbas na alƙawarin nan da gaske nake. Kuma ina neman alfarma ga kotun nan ta sake ni kuma a sa ni cikin aikin nan, ni ma in zama jajirtacce wanda duk inda mutum yake duniya daga nan, ko ba cikin ƙasar nan yake ba, in yi kwantar da shi in kamo shi saboda na san
To mun gode, gaskiya ne, dama ana son ire-iren ku gaskiya, Malam Usman ɗan Magani. Saboda haka fatan mu dai ka riƙe amana, ka riƙe gaskiyarka ta ka tuban, kada ya kasance sai an sake ka kuma ka je.